To, ni sunana Shehu Hassan Kano. To, in aka yi maganar fina-finai, watakila sai in ce kai tsaye ana magana ne akan home video da ba mutane suka fi sanin mu a kansu. Babu shakka, wasa fim na home video wanda muka fara fitowa a ciki ya zama mun fara kenan daga shekara ta 1992, that's 1992 kenan, home video kenan. Ƙwarai da gaske an yi talabijin, an yi rediyo, an yi daɓe. To, alhamdulillahi, duk kusan mutumin da yake da shekaru irin nawa a cikin wannan masana'antar da kuma wanda yake gabana, wato ra'ayin namu sai ya zama kusan duk iri ɗaya ne. Ma'ana abin da ya jawo mu sha'awa ce ta kallon mutanen da muke ganin su a matsayin iyaye tun a wancan lokacin, wato kallon wasannin kwaikwayo a talabijin da jin wasannin kwaikwayo a rediyo. Wayannan mutanen sun yi irin shuhurar da wato duk ɗan adam baya zato a irin wannan duniyar ta wancan lokacin. In ne maganar mutanen nan, wato fitattun dai irin su marigayi Alhaji Kasimu Yero, irin su wato marigayi Alhaji Mustapha Dan Hakimu a nan Kano, da damansu, wasu a Bauchi suke, wasu a Sokoto, wasu a Maiduguri. To amma da shike su suna tare da gidajen talabijin ne, wasu su da gidajen rediyo, to sukan haɗu su yi nasu shirye-shiryen wanda ake nuna mana a arewacin Najeriya da kuma Najeriya baki ɗaya. To wannan kalle-kallen wannan tun muna firamare muke yi kan mu shiga, har muka shiga, har muka fita dai. To gaskiya ni yana daga cikin abin da ya bani sha'awa, saboda in mun ga wasu daga cikin irinsu, to irin yadda mu muke bin su a guje, muke son mu gaisa da su, kuma suke son su yi wasa da mu, suke son saki jiki da mu, su ma su ja mu a jikinsu. To wani abin ne shine babban abin da ya bani sha'awa, na ga har ya kamata in na samu dama ni ma in shiga sha'anin yin wato wasannin kwaikwayo. Wai wato wannan tambayar duk da aka yi min irin takan zama min ƙalubale. In na ce ƙalubale, wato mutumin da ya yi fina-finai da yawa, to a cikin fina-finan nan lokacin da yake jin a ransa ga wanda yake so, to yana nan yana nan sai kuma wani kamfani ya shirya masa wani fim da yake jin kamar ya fi wancan na baya. Ana nan ana nan kuma ya sa shi a zuciya, sai kuma shirya mai wani. Wannan abin ya fi faruwa ga mutumin da ya yi fina-finai da yawa. Wanda ya yi fina-finai yan kaɗan watakila shi ne wanda kai tsaye zai ce ga wanda nake so. To amma idan har zan kama suna, akwai fina-finai guda biyu waɗanda wato nake son sa har kwanan gobe, kuma nake buga ƙirji da su, wanda ko a ina ne wato in an kalle su zan tsaya a kai da fata, wato in kare kaina kuma in kare masana'antar kuma in kare wanda yake mana wani kallo na wasu mutane daban waɗanda kamar ba mutane ajizai ba. Fina-finan nan sun yi wa addini hidima ne, dan ba zan taɓa mantawa da wani fim, tsohon fim ne mai suna Fara'aniya ba. Fara'aniya fim ne wanda mu muka ɗauki gabaran wato ɗaukan nauyin musuluntar da maguzawa. Aka yi aiki, ƙwaƙƙwaran aiki, wanda kuma har kyaututtuka fim ɗin ya samu dalilin wannan aikin da aka yi. Sai wani fim wai shi Sandar Kiwo. Sandar Kiwo shi kuma an yi shi ne wato domin a yi abin da ake kira wato nuna wa duniya ko fitowa da duniya 'yancin mata a musulunci. Mutane da yawa waɗanda suke rayuwa a doron duniya, musamman wanda ba sa nahiyar inda musulunci yake, su ɗauka suke ma kamar mace baiwa ce a musulunci, mace an takura ta a musulunci, mace ba ta da 'yanci a musulunci. To fim ɗin sai ya zo da wato nuna 'yancin mata a musulunci. A irin bayanan da muka samu game da fim ɗin, an yi wani premiere show Irin ɗan nunawa haka dan a ilimantar da mutane na wannan fim ɗin a South Korea. A wannan South Korea ɗin sai da aka samu mace ya da ƙanwa uwa ɗaya uba ɗaya suka musulunta saboda ganin Sandar Kiwo. Dalili, fim ɗin ya nuna 'yancin mata a musulunci. Suka yi mamaki, suka ce dama ashe mace tana da 'yanci a musulunci. Aka musu cikakken bayani kuma suka ga abin da fim ɗin ya nuna. To wannan fina-finan wato har gobe suna daga cikin fina-finan da ba zan iya manta da su ba. Amma duk inda aka takura ni aka ce ni in faɗi fim ɗin da na fi so, a to babu shakka sai na jera fina-finai sun fi guda 10. Saboda wancan bayan da na yi a baya na cewa ko dai in dai kana yi kuma kana cikin masana'antar, to wata ran sai an yi maka fim ɗin da zaka ji yafi wancan. Ana nan ana sai ka ji kuma ga wani ma duk yafi na baya. Ana nan to haka. Sai dai mutum yan kaɗan yayi to shine zai iya fito da guda ɗaya ce ni na fi son kaza. Wato shine na sarauta. Ina zaton abin da yasa na fi son fim ɗin sarauta in gan na fito a sarki, saboda muna da tarihin sarakunanmu na baya waɗanda suka yi wa addini da al'ada hidima, waɗanda suka haɓaka harshe da kuma wato rayuwar Bahaushe a wancan lokacin, wajen sa kayansu, wajen zamansu, wajen shi kansa yaren. Domin fina-finan da aka yi na sarauta iri-iri daban-daban. Akwai wani fim da aka yi na kamfanin Mandawari Enterprises, wai shi Burin Zuciya. Burin Zuciya ɗin nan wato Alhaji Ibrahim Mandawari wanda shi ne ya yi wato sarki a cikin fim ɗin na Burin Zuciya, domin ɗan sarki ne kuma ya kai ga gadar sarautar, shi ma ya zama har aka zo aka tafi. To ni na zama ɗaya daga cikin mutanen da suke wato na yi Galadima a cikin labarin. Galadima ɗin nan sai zamana an ba shi ƙarfi a labarin, tattare da cewa yana da wani abu a cikin zuciyarsa na tunanin baya so ya bi wannan sarkin 100%. Bai yi tsawon rayuwa a cikin labarin ba domin a wajen yaƙi an kai ga kashe shi. To wannan rawar da na taka ta Galadima a cikin shirin Burin Zuciya sai ta ƙara bani wato sha'awar son in ga na fito a matsayi na sarauta a cikin labari. Bayan shi an yi min fina-finan sarauta daban-daban daban, wani na zo a sarki, wani a hakimi, wani a mai unguwa, har da dogari duk na yi a fada. To amma sai na ga na fi sha'awar wannan layin fiye da fina-finan da na yi kamar shugaban ƙasa ko gwamna ko shugaban 'yan sanda ko shugaban sojoji. Na fi son ɓangaren sarauta. To ni ina da wani sirri guda ɗaya. Sirrin nawa ko shine ni a gidana falo na daban yake, kayan kallo na daban suke, su ma nasu daban suke da kayan kallon su. To abin da yasa ban cika yawan son zama da wato iyali ba in kalli fim, idan ina kallon sa bana fahimtar abin da ne a cikin labarin na shirme ko na ci gaba wanda idan na bar wajen in an kai ni wani shirin zan gyara. Saboda ina kallon fim ɗin ne, su kuma ta gefe ina kallon yaya reaction ɗin su yake. To wannan sai ya raba min hankali har ma sai in kasa gane shirman da na yi ko kuma abin da na yi wanda yake mai kyau ne. Amma lokaci-lokaci akan kalla, musamman da ita matar gida. Ƙwarai, ƙwarai. Idan da akwai wanda wato ya yi sa'a a cikin masana'antar shirya fina-finai, ina daga ciki. Mai ɗaki na dama ta yi wasan kwaikwayo a makarantar sakandare. Ita ma 'yar ƙungiyar wasan kwaikwayo ce. Wannan shine babbar sa'a da na yi wanda wani lokaci idan mun zauna muna kallo takan bani shawara akan wani abu, kuma takan bani shawara akan wani jarumin in ta ga yayi wani abun ko wata jarumar, cewa wance kwada ta yi kaza, ta yi kaza, ko in tana kaza ta daina ko kaza kaza. Ba shakka. To, abin ba na so in kira shi kawai zaɓi kai tsaye. Dalili, mutane da dama Sukan zauna da mace ɗaya, wani abin har yayi ɗuli saboda wato sun fahimci juna yadda ya kamata da shi da matarsa. Wannan fahimtar junan sai ta sa shi ya riƙa tunanin kai, in na ƙara aure ban san kuma yaya zaman zai zo ya kasance a cikin iyalaina ba. Wani wadata takan sa ya ƙara aure, wani ya bai ƙirji ya ce ni mata na kaza takan sa ya ƙara aure, wani saboda addini ne ya ce a yi shi yasa kuma shi yake yi. To ni ina da ra'ayin ƙara aure, amma wasu abubuwa ne wato suka ɗan tsaya min a gefe wanda nake ganin in na kai gacin gasu ɗin insha Allah to za ku ga takardar gayyata ta zan ƙara. Ya ba shakka ba ce, saboda ai wato mutumin da yake da shakkar iyalinsa, wato ni ina ganin kamar ga manyan mutane masu hankali da wayewa da sun gan shi akan titi masu na iya gane cewa wannan a gida mai shakkar iyalinsa ne. To gyaran da yake cikin tafiyar wato ita wannan masana'anta tamu bata wuce ta kullum kamar mu da aka tarar muna yi, mu dinga ƙoƙari muna nuna na baya cewa wato tarbiyya da kuma wato haƙuri da juriya su ne suke sa a kowace irin rayuwa ɗan adam ke kaiwa gaci kuma ya yi nasara. Matasanmu da suke da sha'awar wannan masana'anta suke shigowa suna da abin da ake kira wato gobansu za ta yi kyau in fa sun bi wannan layin da na faɗa, sun yi biyayyan nan, sun yi haƙuri, sun yi juriya. Da kuɗi a cikin masana'antar nan kullum mun daɗe ana ta gaya mana, mu kuma tabbas mun gansu, tunda a cikinmu sa'anninmu da wanda suka girme mu wasu sun kai gaci, wasu sun yi kuɗin, wasu sun yi wa wasu hanyar yin kuɗin, wasu kuma suna kan samun har yanzu, wasu kuma suna nan saboda sha'ani na ƙudura da rabo da rubutu suna ta buge-bugensu da lokaci. Amma babu shakka wannan masana'anta tana da abin da bature ke kira future, kuma mu mun ga future ɗin domin mun shigo masana'antar nan tun muna yi da aljihunmu, har muka wayi gari tana mana riga, tana mana wando, har muka wayi gari tana gina mana gidaje, har muka wayi gari tana saya mana motoci, har muka wayi gari mu ma muna taimakawa wani ma ya kai ga yin iyali. To babu shakka ashe kenan tunda tana nan kuma matasa abubuwa na zamani suna ta zuwa, su kuma suna zuwa akan abubuwan zamanin. To babu shakka kan idan suka yi haƙuri, suka yi biyayya, suka jure, to abin da su samu sai ya linka mu wanda muke kai 100%. Wato abin da ban mamaki, watakila zan yi magana ne akan yaren da mu muke da shi a cikin masana'antar shirya fina-finai, wanda duk ike cikin masana'antar shirya fina-finai abin da zan faɗa ya san shi 100%. Wato gaskiyar magana, mu da muke wannan masana'antar ta Kannywood mun fi duk wani jarumi wanda yake doron duniya ƙwarewa da gwanincewa da kuma iyawa. Watakila wanda yake saurara ta ba zai gane me nake nufi ba sai dai wanda yake cikin masana'antar. In na ce zan faɗa abu kaɗan daga cikin dalilai na faɗa wannan kalma shine mutanen da suke yin fina-finai a ƙasashen duniya irin su Bollywood, Hollywood ɗin da su China ko masu waye, wato harka ta kwamfuta ta fi yawa a cikin fina-finansu. Kaga jarumi ya faɗo daga jirgin sama, kaga jarumi ya shiga ruwa ya faɗa da kifi, ga duk irin wannan abubuwan ba mu da su. Amma ƙwarewanmu sai ta kai ta sa tattare da ba mu da kayan aiki irin nasu, ba mu da ƙwarewa irin ta, ba mu da wato kayan su dabaru irin nasu. A iya namu matsayin idan muka yi wani shirin muka zo muka saka shi sai ka ta ce mana kai, amma kun kashe kuɗi a wannan shirin, amma kun yi kaza a wannan shirin, amma kun cuya a wannan shirin. Amma iya sanin da muka yi shine mu muna yin abin ne ci da ƙarfi, su kuma suna yin abin ne da gata. Akwai abin da za a sa wa wato jarumi kamara a ƙasashen da suka ci gaba, wallahi zama kawai ike dan yin sutansa ya tashi, amma su dabarin da za a sa a bayansa da kuma jikinsa da yadda zai yi tafiya, wato idan mutum ya kalla sai ya ɗauka wannan jarumin wato ya ma iya komai a duniya.
Ya iya komai, amma ba haka ba ne. Mu da muka san sirrin mun san cewa akwai wasu dabaru da ake sawa ake shiryawa. Muna da jarumai masu hazaƙa da fasaha waɗanda idan an zo za a gabatar da shiri, ce musu ake kurin wane kai ne baban wanci, amma ba ta son zaman aure kuma makwaɗaiciya ce, kawai yi mata faɗa, shikenan a koma gefe a barka. To in jarumi, wato tsohon jarumi ne ya sa yan nan a gaba ya ringa zuba, wato har sai ya ba da darasin da wasu magidanta za su ɗauka. Amma su fa a can mai script na tsaye a gefe, kalmar da za ka faɗa ma ɗaya bayan ɗaya, kana tsallake ɗaya za a ce cut, a kashe, a ce kaza ne ka faɗa, a jona a haɗa. To an zo an fito da shirin sai ga kurin zarar abu ya tafi kamar kai fikirar ka ce da iyawarka. Amma wanda suka iya ma suka taya kan suna gefe, wanda ya san sirrin ya san me nake nufi da wannan bayanin. Amma mu ba mu da irin wannan abubuwa. Yawanci kawai ce mana ake kurin kai ne abokin wani ya je ya ci kuɗin banki, gashi nan an zo za a sai da gidansa, da Allah muna so ka mai faɗa ko muna so ka ba shi shawara, shi a rubuta kai kawai sai kai ta zubar ka, kuma sai a ga ya tafi yadda ya kamata. To wannan shine irin abin da ni na faɗa na fahimta da kuma abin da nake kallo. Yare ba ƙwarai da gaske.
Sabon yare.
To masu kallon mu, Kanulu Fattu Kasukul Azizi Farki Kalali. Eh,